Wani dalili ne sa ba za su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, tare da cewa dukkanin dalilai masu gamsarwa da cewa wannan jakadan Allah ne, Allah ya gaya musu? To bayan karatunmu na jiya mun tsaya akan da Allah ya ce afalam yadabbaru alqawla, shin ba za su zurfafa tunani akan wannan zance ba, alqur'ani? Ai da sun yi tunani akan alqur'ani suka kalle shi, za su ce lalle Allah ne saukar da wannan, wanda ya zo da wannan jakadan Allah ne. Sannan Allah ya ce to am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwal, ko an zo musu da wani abu ne wanda ba iyayensu na farko ba taɓa zuwa da wannan abun ba. Ai ba annabi ne faru ba, ba yanzu Allah ya fara saukar da littafi ba, ba yanzu Allah ya fara aiko manzo ba. Ballan ka san dan adam abin da yake ba taɓa yi ba aka zo masa da shi, shine yake kokonto a cikin sa. To wannan ai an shayi a baya, kuma su ma sun san an yi din. To sai tambaya ta gaba, shine kafin mu na yau. Am lam ya'rifu rasulahu, ko kuwa ba su san manzon su ba ne? Manzon da aka aiko musu shine ba su sani ba. Fahum lahu munkiruna, saboda haka suke nuna rashin yarda da shi, cewa ai ba san shi ba ne ba, tunda ba san shi ba kuma dole ba za su yarda da shi ba. Shin hakan ta faru? Hakan ba ta faru ba. Ba na tambaya ce da musantawa, shin ba san shi ba ne ba? Sun san shi. Da ashe wanda ba sani ba ne ba, shi ta yaya za a kawo mana mutumin da ba mu san ta inda yake ba, ba mu san dangantakarsa ba, ba mu san cewa mutum ne mai gaskiya ko mara gaskiya ba, mutum ne mai amana ko mara amana, mutum ne wanda za a iya yarda da zancensa ko za a iya yarda da shi ba. Suna iya kafa hujja. To ko ba san shi ba ne ba, alhalin cewa Allah sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun san shi da amanarsa, sun san shi da gaskiyarsa, sun san shi da kyawawan halayensa, abin da kuma ya danganci dangantakarsa, sun san nasabarsa, sun san iyayensa, sun riga sun san cewa ɗan dangi ne, sun san shi, sun san dangantakarsa, kuma sun san kuma ɗabi'unsa da halayensa tun kamun aiko shi a matsayin Rasulullahi. Domin da kansu su suka yi masa laƙabi da mai gaskiya mai amana, su suka kira shi da al'amin. Mana sun san shi, ballantana mana sun san shi mutumin kirki ne, sun san shi cewa baya ƙarya. To ballantana sai cewa ai ba san shi ba, ai sun san shi, sun san shi. Kuma sun san a tarihinsu na Larabawa ba su taɓa samun mutumin kirki kamamme kamar sa ba. Shi na abin lokacin da Allah yake musu, ba san shi ba ne ba, mana kun san shi, ba a taɓa yin wani mutum a cikin ku irinsa ba. Kuma da da irin wa'annan ɗabi'u nasa da halayensa da nasabarsa da inda ya fito da yanayinsa da irin wa'annan abubuwa, masu nazari suke nazari suke ɗora shi a matsayin ya fi kowa, amma waɗanda su yi imani ba. Cewa am lam ya'rifu rasulahum ɗin nan shine tambayar da Hirakal yawa Abu Sufyan kafin ya musulunta. Tambayoyin da yi masa, shin ishe zan tambaye ka, daga cikin tambayoyin ya tambaye shi meye dangantakarsa, meye dangantakarsa. Kuma ya tambaye shi kafin ashe shi annabi ne, kuna tuhumarsa da ƙarya, kuna tuhumarsa da ƙarya, yaya ɗabi'unsa suke? Duk yamma tambayoyin nan. Kuma Abu Sufyan ya ba shi amsa, ya ba shi amsa cewa ma'abocin nasaba ne a cikin mu, kowa ya san shi, ya san babansa, ya san babarsa, ya san kakanninsa, ma'abocin nasaba ba bako ba ne ba, wanda ba mu wanda na mutum ne abin nan. Kuma ce kuma kuna tuhumarsa da ƙarya, ba mu taɓa samun sai ƙarya ba. Ita dama dukkanin annabawa waɗanda aka san danginsu Allah yake turowa. Yake cewa kuma da kusa bai taɓa yin ƙarya ba, to yanzu ta yaya za a ce bai muku ƙarya ba kuma yawa Allah ƙarya? Ai ba zai yi ba. To haka shine ma'ana sun san shi. Am lam ya'rifu rasulahu, shin za su inkarin sa ne? Am yaquluna bihi jinna? A ba haka nan ba. Yaquluna suna cewa bihi jinna, wa annabi sallallahu alaihi wasallama wal iyad billah bihi jinna, ma'ana akwai taɓin hauka a tare da shi.
Haka suke cewa. Allah ce bal, ba haka ba ne ba. Ba magana hauka, domin sun san diya fi su hankali, kuma sun san diya fi su hangen nesa, kuma duk sun san ya fi su sanin ya kamata. Domin a tarihi, domin ya kasance kafin a aiko shi, idan mutum zai yi tafiya ko zai je wani waje, ba wanda ake kawo ajiya sai shi. Idan rigima ta tunkare, ba wanda ake cewa izo ya hukunci sai shi. Kaga ko ai mahaukaci ba za a ce zo ya hukunci ba. Lokacin da aka jaddada ginin Ka'aba, da kowace kabila tana cewa ita ce za ta ɗauki Hajar al-Aswad ta ajiye shi a wurin da ya kamata. Aka dinga rigima, ƙarshe suka yanke akan cewa duk mutumin da ya fito ta wannan ƙofa shi zai musu hukunci. Sai annabi ne ya taho. Ga baki ɗayan ƙabilun Larabawa suka ce, kowa ce a mun yadda, mun yadda. Wannan ai amintacce ne, wannan mai gaskiya ne, wannan mai abin nan ne, mun yadda. Sannan ya shimfiɗa abin nan ɗinsa, mayafinsa, ya ce kowace kabila su kama gefe guda. Ya kai, ai sun san shi, eh? To yanzu mai hauka ne za a yi masa haka? Lokacin da annabi zai hijira daga Makka ya je Madina, sai da ya kirawo Ali bin Abi Talib, ya ce, ya faɗa masa dukkanin amanan da aka bashi, ga amanar wane, ga ajiyar wane, ga ajiyar wane, ga mahaukaci da suka bashi. Bisa sai da Allah ya ce bal, ba haka ba ne ba. Ma'ana kamar ana cewa kun san ba haka ba ne ba, kuma kun san ƙarya kuke yi. To me ya kawo aka faɗa masa haka? Kawai ja'ahum bil haqq, kawai laifin ya zo musu da gaskiya ne. Wa aktharuhum lil haqqi karihuna, mafiya yawan su kuma masu kin gaskiya ne. To sakamakon kin gaskiyan nan suka laƙaba masa wannan suna ko kuma wannan siffa ta rashin hankali. Sai Allah ya ce, walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum. Da Allah ta'ala ya biyo son zuciyarsu, la fasadatil samawati wal ard, da tsarin ginin sammai da ƙasai da ya ɓaci, da ya rushe, wa man fihinna, da ma halittun da suke tsakanin sammai da ƙasai. Wannan alhaqqu, malamai sun ba ta fasarori. Fasara ɗaya shine an fasara alhaqqu da Allah ko kuma Alƙur'ani. Wannan zai baka ma'ana ɗaya. Walau ittaba alhaqqu ahwa'ahum, da Allah ta'ala ya bi son zuciyarsu. Dama ana kiran Allah subhanahu wa ta'ala alhaqqu ko? A karatun da Allah yake cewa, zalika bi anna Allah huwa al-haqq, wa zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa annahu yuhyi al-mauta. Ma'ana Allah shine tabbas. To al-haqq shine Allah, da Allah zai bi soyayyen zuciyarsu, ko kuma a'a, da Alƙur'ani zai bi soyayyen zuciyarsu. Magana ka fasa da Allah ko ka fasa da Alƙur'ani zai baka ma'ana guda ɗaya. Da Alƙur'ani zai bi soyayyen zuciyarsu. Akan wannan fassara ma'ana da Allah ta'ala da suke cewa, to in haka ne a yi musu kaza, in haka ne a yi musu kaza, mala'iku su sauko, dutse kaza ya zama dinari, a sa musu kaza, Annabi sallallahu alaihi ya zamo kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, irin abin da Alƙur'ani ke kawo mana, musamman a cikin suratul Isra, an gane ko? Kan cewa a ciki ma hada cewa ma, aw ya'tiya billahi wal mala'ikatu qabila, Allah ma ya zo mu gan shi da mala'iku da sauransu. Ai, to da ana biye biye irin wannan, a ɗauki magana guda ɗaya ma, sun ce sai mala'ika ya zo, to sai aka turo mala'ika, to me zai faru? Da sama da ƙasa za ta yi me? Duk za su rushe. Shi ne da ana bin soye-soyen zuciyarsu, su ce a yi kaza, a yi kaza. To aka ce waɗannan, to ai gabaki ɗaya sama da ƙasa ma duk tsarin rushewa zai yi. Domin aka ce mala'ika ya duro duniya, me kenan? Ko kuma da suke cewa a'a, sai sun dinga hawa sama, ma'ana a hau da su sama, su je can su hau sama, su gano halittun sama. To ai tsarin da Allah ya tsara na duniya, ga yadda sama take, ga yadda ƙasa take, ai tsarin duk sai ya rushe. A ce mutane suna tashi suna hawa sama. Shi ne ma'ana da Allah zai bi ko da Qur'ani zai bi. Fasara ta biyu, walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum, da a ce Ce gaskiya za ta dace da soye-soyen zuciyarsu. Ma'ana alhaƙu ana shine ma'ana gaskiya kishiyar bata. To da a ce wai soye-soyen zuciyarsu, to wannan ɗin shine gaskiya. A ce gaskiya ta dace da soye-soyen zuciyarsu, to tsarin sammai da ƙasai sai ya rushe. Ta yaya? Me soye-soyen zuciyarsu? Shine Allah ba gumakan nan alloli ne. Allah yana da 'ya'ya, Allah yana da kaza. To danganta wannan a ce Allah ba ɗaya ba ne ba, akwai alloli da yawa kamar yadda su suke so a danganta 'ya'ya da Allah. To da a ce hakan ne, to da tsarin sammai da ƙasai ba za su zauna haka ba. Shine da a ce gaskiya ta dace da soye-soyen zuciyarsu. Allah ce bal, Allah ce ba haka nan ba. Atainahum bi dhikri, mun zo musu da abin da yake ɗaukakar su ne, alfaharin su ne, shine alqur'ani. An zo musu da abin da yake ɗaukakar su ne, alqur'ani alfaharin su ne. Amma fahum an dhikrihim mu'ridun, amma su gashi masu kaucewa ne, masu barin alfaharin su ne, suna kaucewa alfaharin su. An mu'riduna, suna kau da kai. Ma'ana kamar ka ce ana kawo mutum abin da yake shi zai amfane shi, shi ne ci gabansa, amma yana kau da kai ga wannan. Am tas'aluhum kharja, ga tambaya ta gaba. Shi ma wani dalili ne da ake tambaya ko shi ne ya hana su ba da gaskiya. Duk wani abin da ake faɗa ba haka ba ne ba, musamman zan Allah ba haka ba ne ba, ba kaza ba ba haka ba ne ba. To ga wata tambaya kuma, am tas'aluhum kharajan, shin ka tambaye su lada ne? Ka ce eh, kai rasulullahi ne, amma kuma saƙon nan da ka zo da shi sai an ba da kaza, an ba da kaza. Ka tambaye su lada ne? Ma'ana ba bai tambaye su lada ba, tambaya ce ta musantawa, istifhamul inkari. Fa kharaju rabbika khair, domin ladan Ubangijinka wato khair shi ya fi alheri, ma'ana shi ne alheri da wani lada da wani zai baka. Wa huwa khairur raziqin, Allah shine fiyayye masu azurtawa. Da kuma zan Allah bai tambaye su lada ba. Wa innaka, haqiqa kai ya rasulullah, da tad'uhum, kana kiran su ne ila siratin mustaqim, zuwa tafarki madaidaici, shine musulunci. Tafarki ne wanda zai sadar da su zuwa samun ni'imar samun wato aljanna ta Ubangiji da kuma kaucewa gabarin azaban nan tasa. Wa innal ladhina la yu'minuna bil akhirati, haqiqa waɗanda ba sa gaskatawa da ranar lahira, da nakibuna an sirat, wallahi masu kaucewa ne gabarin tafarki, ma'ana masu kaucewa ne gabarin hanya ta gaskiya. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun.
أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون.
Am yaquluna bihi jinna.
أم يقولون به جنة.
Bal